Takaitattun labarai na MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Ali. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa Abuja na ci gaba da kasancewa lafiya ga 'yan ƙasa da baƙi, duk da sabon gargaɗin da ofishin jakadancin Amurka ya fitar kan ziyarar wuraren soja da na gwamnati a FCT. Wannan na cikin wata sanarwa da ministan yaɗa labarai Mohammed Idris ya fitar a jiya Litinin 23 ga watan Yunin shekarar 2025. Ya ce hukumomin tsaron ƙasar nan na aiki dare da rana don kare lafiyar jama'a, kuma ko kusa ba a samu wata barazana ba a birnin. Gwamnatin ta ce ta fahimci cewa wannan gargaɗi na Amurka ya samo asali ne daga abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya, ba wai wani haɗari na gaggawa a cikin ƙasar ba. Ta kuma jaddada cewa babu dalilin fargaba, tana mai ƙarfafa gwiwar 'yan ƙasa kan su ci gaba da harkokinsu cikin kwanciyar hankali, tare da sanya ido da sanar da hukumomi idan aka ga wani abu da ba a saba gani ba. A nan kuma babban kamfanin man fetur na Najeriya, NNPCL, ya sanar da ƙarin farashin man fetur a gidajen mansa da ke faɗin ƙasar. Kamfanin ya ƙara farashin zuwa Naira 945 a gidajen mansa da ke Abuja, yayin da sabon farashin a Legas ya kai Naira 915. Ƙarin na NNPCL na zuwa ne 'yan kwanaki bayan matatar man Dangote mai zaman kanta a ƙasar ta sanar da ƙarin farashin a depot zuwa Naira 880 kowace lita. Ƙarin farashin ba ya rasa nasaba da tashin man a kasuwannin duniya da aka samu sakamakon yaƙin Isra'ila da Iran. Yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙasashen biyu na ci gaba da haifar da tashin farashin man. Daga ƙetare kuwa, abu ne da yake a bayyane cewa Isra'ila ta mallaki makaman nukiliya tun a shekarar 1960, to amma duk da haka ba ta taɓa fitowa a fili a hukumance ta tabbatar tana da su ba. Isra'ila ce ƙasa ɗaya kawai a Gabas ta Tsakiya da ke da makaman nukiliya, inji Javier Borjas, masani a kan ilimin sifa, wanda a Turance ake cewa physics, kuma mai bincike a kan nazarin zaman lafiya da tsaro da makamai. Ita kuwa Iran, kamar yadda Hukumar Nukiliya ta Duniya ta tabbatar, ta inganta sinadarin uranium har zuwa kashi 60 cikin 100. Ita dai Isra'ila ba ta taɓa sanya hannu kan yarjejeniyar hana bazuwar makaman nukiliya ba, yayin da ƙasashen irin su Iran da Amurka da Rasha su kuwa sun amince da wannan yarjejeniyar. Labaran kenan a madadin wanda ya tattara labaran, Gaddafi Isyaku Muhammad. Ni da na karanta, Fatima Adam Aliyu, nake cewa ku ci gaba da bibiyar MGR Broadcast a duk shafukan da kuke da su. Na bar ku lafiya.